Shine kakan duk wani bakin fata a fadan Annabi, Bilalu. Annabi ya ce, "Kai Bilalu, kullum zan shiga aljanna sai na ji motsin kafanka." Sai sahabbai su waiga su kalle shi, ah, yanzu wannan bakin, wannan bakin, duk gamu. Ina ruwan Allah? Zalika fadlullahi. Ba ruwan Allah, ba a ciniki da shi. Allah ba a ciniki da shi, Allah ba a yarjejeniya da shi, abinda ya ga dama yake yi. To ya zaɓi Bilalu, kuma ba wani abu ne ba Bilalu wannan darajan ba, son Annabi ne. Sai Annabi ya ce, "Kai Bilalu, kullum na je shiga aljanna sai in ji motsin kafanka, wai me kake yi?" Annabi ya ce, Allah ya kai ka ga matsayin nan. Kaga alola, alola yanzu, ko ba haka ba? A sa ruwa, amma in kana so ce Rasulullahi kawai ka huta kawai. Annabi shine alola. Shi yasa wani malami yake ce mashi ba'uhu min Muhammadu, kuma dole Annabi mudahiru ne, Annabi kuma madahuru ne, duk ya tara wannan sufa. Inda za ka yadda da wannan. Wata rana sallah ta yi, yana ɗakin mamanmu Sayyidatuna Ummu Salama, ka ce sallah yayi, Annabi ya kwanta. Sai ta zo ta samu Annabi. Don za ka tada Annabi in baka yi ladabi ba, to in baka yi wasa ba za ka ji halara ta mangare ka, saboda ladabi ake yi a gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Sayyidatuna Ummu Salamata sai ta zo, sai ta tsaya wajen kan Annabi, sai kawai ta yake tsakaninta da shi, sai tana kirari, sai ya buɗe ido. Kawai yana buɗe ido sai ya ce, "Hala Ummu Salamata je?" Ta ce, "Ni ne." Ya faru? Ta ce, "Ana jiran ka a masallaci." Sai kawai Annabi ya tashi. Yana tashi sai ya jawo takalmi, ina takalmi ya sa, ina abaya ya sa, wuce masallaci. Aka gama sallah ya dawo ɗakinta. Sai ta ce, "O'o, ni ko rabin raina akwai tambayan da zan maka." Sai ce, "Wani tambaya za ki mu?" Sai ta ce, "Ka ce in za mu yi sallah mu yi tsarki, mu yi alola, sannan mu je masallaci. Amma kai kana bacci na tashe ka, ka je ka yi ɗahara, ka yi alola, sai ka wuce ba ka yi ɗahara ba, yi alolan ba, ka je kai sallah haka nan ka dawo kuma ka kwanta daga bacci na tashe ka, me yasa kai haka?" Sai ce, "Ummu Salamata kike yi?" Ta ce, "Eh." Sai ce, "Zan ko baki amsa." Sai ta ce, "Me amsan?" Sai ce, "Da ni da ku ɗaya ne? Ai lastu ka hay'atikum." Ai Annabi haka yake faɗa, lastu ka hay'atikum. In ka dawo akan kalman ka hay'atikum ɗin nan, ba ma Annabi yana faɗin ɗabi'u ba, halitta na da naku ba iri ɗaya ba ne. Ina ruwan shi da alola? Bai taɓa tusa ba tun da Allah ya yi shi. Cikin shi bai taɓa burgewa ba, kuda bai taɓa taɓa shi ba, tabo bai taɓa sauka a kan shi ba, daga kansa har kafansa bai da tabo, bai taɓa kuma hamma ba, kuma bai taɓa gyangyaɗi ba. To ta yaya wannan halittan ka gane shi? Shi yasa wani malami ɗan garin nan yake cewa, wa ma mislu Ahmad fi man maza wala shibahu ba'dahu linqila jaza'u mudihi mahdur rida. Haka ya faɗa. To saboda haka wallahi ƴan uwa, in muna so mu koma turba mai kyau, wallahi sai mun ɗauki halin Annabi. Annabi mai haƙuri ne, mu zama masu haƙuri. In an maka ka yafe, kar ka dubi inayarka. Allah ma bai sha'awar mutumin da aka yi mashi ya yi haƙuri, sai mutumin da in an mashi yana da ikon da zai rama sai ya ce na yafe. Inda sadmatul ula. To mu kwaikwayi bayan Allah. Mun rayu a nan, mun yi zikiri, kuma alhamdulillahi mala'iku sun ɗauki sunan kowa an kai fadan Allah. Dukkan mun nan da muka zo, wallahi yanzu da Allah zai karɓi ranmu, la shakka aljanna za mu je. Saboda an tambayi Allah, "Allah, waye abokin zaman ka?" Yace, "Mai ambatona." Tun mai ambatona, in dai kana ambatona, ni ma ina ambatonka. Wai wata rana